A wannan bidiyon za ku ga yadda muka sama wa matasa 30 ayyukan yi a arewacin Najeriya. Abin da muka fara tunani shine ɗinki, saboda shi dama ɗinki ko a arewacin Najeriya abu ne da mutane da yawa suka iya, kuma sai muka nemi matasa. To daga nan sai muka sa kuɗi muka siyo kekunan ɗinki, muka nemi wajen da za mu zuba waɗannan kekuna. Sai na hau kan yanar gizo a shafin Facebook, a nan na tallata. Da na tallata muka samu mutane waɗanda suka zo, shi kenan aka fara koya masu irin ɗinkin da ake so su yi. To wasu sun iya, wasu kuma ba sa iyawa. Waɗanda ba sa iyawa sun ba su shawara mu ce su samu wani aikin. Waɗanda suka iya kuma sai mu ƙara musu ƙarfin gwiwa akan su ci gaba. Daga nan ɗinkin yana ƙara girma, kasuwanci yana ƙara girma, sana'a tana ƙara girma, muna ƙara hawa kan Facebook muna post, muna neman mutane waɗanda suke zuwa ake dubawa a gani za su iya wannan irin ɗinki ko ba za su iya ba. To a haka a haka dai muka samu har yanzu muke da ma'aikata sama da 30. Sai dai akwai ƙalubale, wasu ba za su zo aiki da wuri ba, wasu in sun zo su yi ta ganda, wasu in sun zo sun fi so su yi hira, wasu kuma ba su da karsashin idan aka yi masa gyara ko aka koya masa gyara. To irin waɗannan ba za mu toshe wasu can daban hanyar samun abinci ba, sai mu nuna masa hanyar tafiya, sai mu samu wanda shi kuma ke buƙata. Domin inganta jin daɗin aiki, muna samar da abinci kyauta kowace rana mutum ya zo aiki. Sai kuma ɗaya daga cikin abubuwan da muka tabbatar mai shine duka matasa ne muka samu waɗanda za su iya dogara akan kansu, kuma su iya tayar da iyali, kuma su iya riƙe 'yan uwansu da abokansu da masu zama tare da su. Wannan zai rage mana matasa marasa ayyukan yi, zai ƙara mana tsaro, kuma zai ƙara wa al'umma kwanciyar hankali.
Ali da alama ya yi laushi.
Sunana Usman Abdulkadir, amma ana kira na da Usman Darius. Ina jin daɗin aikin nan da muke a Dabara. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To ya batun biyan albashi, kuna samun albashinku akan lokaci?
Gaskiya wani zubin biyan albashin mu gaskiya ba a samun ya kan lokaci. Wani zubin ran Asabar muke lissafi, mun yi asabar lissafi ran Asabar ba mu kuɗi ran Litinin ko Talata. Wani zubin ma har Laraba. Amma nan aka gyara mana shi mun kenan an gama da mu. A dinga ba mu kuɗi ranar Lahadi, ran Litinin mutum ya fito aiki da ƙarfinsa.
To ya batun walwala ta ma'aikata da sauransu?
To shi ma dai alhamdulillah, kowa na walwala, kowa na samun kuɗi daidai bakin ƙoƙarinsa. In mutum ya aiki ya da ƙarfi da dantse zai samu kuɗi, in mutum walawala ya ba zai taɓa samun kuɗi.
Sunana Aliyu Yahaya Hassan. Gaskiya muna jin daɗin aiki a wannan kamfani sosai sosai da sosai. Sakamakon rayuwata ta canja sosai akan baya, saboda na samu ci gaba fiye da da. Ina ɗaukan nauyin kaina da iyayena har da ma abokanaina da kuma wasu 'yan uwa.
Sunana Hafiz Salisu Nasir, amma an kira da Yaro. Sannan kuma gaskiya ina jin daɗin yacce nake aiki domin na samu abubuwa da yawa, kuma da yanayin da nake samun kuɗi a nan, gaskiya ban taɓa yin gurin aikin da nake samun kuɗi kamar haka ba. Na haka ina jin daɗi kuma da ina ake kula da al'amura da kuma yadda aikin yake tafiya, ba ƙaramin jin daɗin aikin nake ba gaskiya sai gaskiya.
Babban abin da ba a rasa ba a kowane aiki shine samun ƙalubale, kuma ƙalubalen da suka lissafa na rashin samun albashinsu kamar a ranar da suka lissafa suka ce ga abin da ya kamata a biya su, yana kamawa ne saboda lissafi da dole sai an yi shi an tabbatar kowa an ba shi haƙƙinsa ba tare da an riƙe wani kuɗinsa ba. Shi yasa bai ke ɗaukar 'yan kwanaki domin a lissafi yadda ya kamata, amma shi ma ɗin muna ƙoƙari mu ga mun gyara, kowa ya samu kuɗinsa a ranar da aka tantance aka ce ga abin da ya kamata a biya kowa. Mun gode wa Allah subhanahu wataala da ba mu dama da iko na sama waɗannan matasa ayyukan yi, kuma jinjina ta musamman ga project manager ɗina Ibrahim Salisu Nasiru, wanda dare da rana yake aiki akan wannan project ɗin. Sai kuma ku masu goya mana baya, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya ba mu damar sama matasa 500,000 aiki a Najeriya.